الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Yau Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jaka daga Madina, daga Makka zuwa Madina, 1445 daidai. A iya cewa ta zo daidai da 28 ga watan Maris, miladiyya 2000. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu kenan garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ba mu dace. Idan ba manta ba, muna karanta tafsirin surat Al-Imran. Mun kai aya ta 63, muna shi da 64. Mun ji ayar mubahala, ibtiha, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa annabinsa, idan kiristocin nan wasu ne Yahuda daga garin Najran, kiristoci ne suka zo wajen manzon Allah suna gaddama wannan. Dan Allah ya ce idan suka yi maka jayayya, ka ce to kowa ya taro ƴaƴan ƴaƴan matan matan kawai kawai duk a roƙi Allah ya tsine wa makarici, mu ga ba zai lalace. Sun tabbatar annabi Allah ko da ya shiga ya je ɗauko Hassan da Hussein ya dawo da ba su. Suke ce wa kansu sun san wannan annabin Allah, in suka yi mubahala da shi, to za su kare zuriyar su maza ta. Wannan aya an yi wata da aiki duk wanda ya ce ba annabin Allah ba, duk wanda ya ce Qur'ani da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta aka saukar, Allah bai saukar da wani Qur'ani bai zo a yi ba, a zo a yi ba a gani idan bai lalace. Allah ka ba mu jara da da imani ya sa mu dace. Za mu tashi aya ta 64 da Allah ce ya ahlal kitabi ta'alu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ta 65.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ya ce wacce aya ce za mu karanta ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin Wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa inna Allah tabaraka wa ta'ala ce ka ce musu ko ne ne haka ni yanzu da Allah ɗaya ne, shi ne za a bautawa, inda yana da manzanni ya aiko. Kiristoci duk sun yarda da wannan, Yahudawa sun yarda da wannan, Musulmi duk sun yarda da wannan. Allah nushrika, kar mu shirka da wani, haɗa Allah da wani, shi da wani. Allah nushrika bihi shay'an, kuma kar wasu su bautar da wasu cikin, kar wasu su bautar da wasu. Ba wanda ya fi wannan wani Allah sai ne. Nan Allah ce ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim. Yahudawa har da Kiristoci suna cewa Annabi Ibrahim nasu. Yahudawa sai Annabi Ibrahim nasu. Ai Annabi Ibrahim ya kai Yahuda, amma shi asalin Yahudawa. Kaza kaza. Kiristoci sai ai Annabi Ibrahim ai Kirista, shi ne ma asalin Kirista. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, Qul ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim. Me yasa kuke jayayya, kuke gardama game da Annabi Ibrahim? Kowa yana son nagari na kowa da ji ba nagari na kowa. To Annabi Ibrahim nagari ne. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin menene ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu abubuwa. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Ya ci jarabawa, Allah da kanshi ya jarabawa shi, ya maki jarabawa kuma ya ce ya ci. Kun ga shi Annabi Ibrahim na musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya mai shi khalil. Khalil shi ne aboki na kud da kud, da ka san sirrin shi ya san sirrin. Wa kadhalika nuri Ibrahim ya kuɗi min. An fahimci wannan? Annabi Ibrahim shi ne baban annabawa. Shi ne kaka ji yabon da Allah ta da shi sa Yahudawa su ai nasu, Kiristoci ai nasu. Allah ta sai ke cewa, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke wannan gardama game da Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di. Ba saukar da Taurat da kuke cewa ai ba Yahudi na ku, ba saukar da Injilan nan da kuke cewa ai Kirista ne na ku sai bayan shi da shekaru. Ya za a yi zama to Kirista? Bai ma ga Jesus Isa Almasihu bai rayu zamanin shi. An fahimci wannan? Bai za a yi zama kamar a ce ne ai ɗan huɗu ɗan izala sani ina bai ya rayu zamani ya ma san kusan. To duk wanda ya ce Annabi Ibrahim ba Yahude ko Kirista, wannan ya kirkiro wata katuwar ƙarya ya ɗaura wa kansa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya warware wannan ƙarya ta su. Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min afala ba ka samu dogon nazari ne ku gane, amma sai ku yi dogon nazari, ku yi amfani da kwakwalwar ku za ku gane cewa ashe an fahimci wannan. To idan mutum ma gardama zai yi ko jayayya, to yi da abin da yake zai kama da gaske. Ba yadda za a yi ce Annabi Ibrahim Kirista, ba alaƙa, ɗaruruwan shekaru su bai sa Annabi Isa ba ma wani galar Kiristiyani, bai sa Annabi Musa ma daga cikin jikokin jikokin shi, ballantana addinin Yahudu. An fahimci wannan? So claim da kuke cewa na ku ne, wannan ba daidai ba. Shi amma bari mu za mu ce na ku ne musulmi. Aya za ta gaya. Amma aya ta gaba ce ha antum haula.
أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum ga kunan, ha'ula'i ku waɗanda hajjtum fi ma lakum bihi ilm, kuna ta gardama, kuna jayayya akan abin da yake faruwa a zamanin Annabi Isa. Kuna da labarin Annabi Isa, kuna da labarin Taura, kuna karanta Taura, kuna ana kuna yi Annabi Musa, kuna da labarin Annabi Isa, kuna da labarin Injila, kuna karanta Annabi Isa. To zamanin Annabi Musa da Annabi Isa bai nisa daga gare ku. Kuna da za ku iya cewa to za ku iya cewa duk da haka ma za ku suna shirme. Da Allah ce wa qalat yahudu laysa nasara ala shay wa qalat nasara laysa yahudu ala shay wa laysa nasara. A nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce kuna jayayya akan abin da ya kamata shi kuna da bali tuhajjun, me yasa kuke jayayya fi ma laysa lakum bihi ilm? Akan shekaru sun yi yawa ɗuru, ba kuma wasu littattafai da ake rubuta na tarihi ba lokacin da ya ba da tarihi shi kuma ya rayu zamanin Annabi, shi ke ba da labarin da ya yi ga abin da ya shi. Shi ta kuma musulmi dole mu gode wa musulunci. Mu document yana Qur'ani ko hadisi. Muna da damar da za mu iya komawa rubutu mu tsarkake mu tsaftace addini, ba kamar sauran addinai da suka gabata ba. A rubuce-rubuce za mu iya abin da aka haddace ne, wanda aka manta shi kenan ya tafi. So ba su da wani littafi da za a ce a rubuta zamanin Jesus, yau ga shi za a iya komawa a duba abin da aka ce tarihi yake nuna littattafan farko da aka fara samu Bible sai bayan shekara 40 da rasuwar Annabi Isa. Ba shekara 3 ba, shekara 40. Kuma waɗanda suke zamani da Annabi Isa ne waɗanda ake cewa almajiran su ne, dukkan su ba yara, dukkan su ba yara ba. Shi yasa littafin babu na yanzu da yake hannu babu wanda ya san wa ya rubuta shi. Domin duk za a ga the gospel ya ce according to Matthew, the gospel according to Luke, the gospel according to John. Wannan ainihin littafin suna kyautata zaton Matthew ya rubuta shi, wannan ana ganin Luke ya rubuta shi, wannan ana ganin bisa ake ganin don ba shi ba ne, kaga ba san komai ba a rubutu a lokaci. To ba wanda ya san hakikanin karantarwar Annabi Isa. Isa wani aka samu wani shi Bulus ko ya zo ya bata addini, ya kawo tsare-tsaren shi kawai saboda wancan ba a rubuce. Ya ta rubuce-rubuce yana cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da Christianity sai ta zama ta koma a kan tsarin rules, tsarin boko, tsarin Annabi Isa. Da Annabi Isa zai dawo a yau, zai gane Christianity, zai gane. Muku Allah tabaraka ta'ala sai ya kawo kaga ana rubutu da yawa don Allah tabaraka ta'ala ya sa mana hikima cewa a koyi rubutu da karatu. Aka je aka yi jihadi, aka wasu za ta bai sace a cikin kwa wanda ya iya rubutu, wanda ya ce ya iya sace kuwa mai yayan musulmi ko kasa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai al'ummar musulmi suka yi rubutu. To wannan ya taimake mu ƙwarai da gaske. Aka rubuta Qur'ani, aka rubuta hadisi. Kafin a yi nisa ma sauran littattafan musulunci duk an rubuta. Shi sa duk yayin da mutum ya manta wani abu sai ya ɗauko Qur'ani sai ya muraja. Duk yayin da ya manta wani hadisi sai ya ɗauko hadisi littafin sai ya muraja. Idan da shi ba Qur'ani ba a rubuta shi ba, yana ƙwaƙwalwa ne tun zamanin sahabbai, da zuwa yanzu an canza wasu.
Ko da ba da gangan ba, zuwa yanzu da wasu ba lalai ba ne wai da gangan. Ku duba addinan da suka gabata, shekaru 20, 30, 40 an canza su. Musulunci yanzu fiye da shekara 1400 a yanzu yana da. An fahimci wannan? Akwai power, ƙarfi na rubutu da karatu. Bisa farkon wahayi da aka saka sallallahu alaihi wasallam shine mai ikra, kai karatu. Akwai sirri a cikin duk wacce ba ta iya karatu da rubutu ba ta je mai duk wacce ba ta iya ba ta je. An fahimci wannan? Yanzu zamani ne a yi ba mai son jahilci, jahilci ba kyau. Da ilimin nan za mu shiga aljanna. Muna sa aljanna to sai mu yi karatu, mu yi karatu kuma sai mu yi aiki. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa me kuna jayayya kan abin da kuka sani da zamani? Me yasa kuke jayayya kan abin da kuka sani ba? Don ba wani document da zai nuna muku cewa ga rayuwar Annabi Musa, ga Taura ce kuma kun cancanta, ko ga rayuwar Annabi Isa, Injila, kun cancanta Injila. Yanzu da kuke zamanin sa Annabi Musa ko zamanin Annabi Isa, wannan ma ba iya cewa wani abu tun zamanin mai tsawo haka. Amma Annabi Ibrahim da aka yi kun shekaru shi ne kuke jayayya a kansa, ba ku da wani document da zai nuna ga rayuwar shi ga yadda ya faru. Allah ce Allah shi ne wahayi ya ba da tarihin da ya faru can baya. Wallahu ya'lamu, Allah shi ne sani ko ku sani. Saboda ku saurari Allah, ku daina jayayya, ku daina gardama. Ku saurari wanda ainihin ya sani ya ba ku labari. An fahimci wannan? Wasu albihi da akwai wanda ya sani ya ba ku. Allah tabaraka ta'ala sai ce maka
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ma kana Ibrahim yahudi, sai Allah ce to Nabi Ibrahim ba Yahudi. Ya ma zai zama Yahudi tunda sai bayan shekaru ɗaruruwa aka sauka? Wala nasraniyya, Annabi Ibrahim ba Kirista ba, ya ma zai zama Kirista sai bayan shekaru ɗaruruwan shekaru aka sauka da Injila? Walakin sai dai bari ku ji gaya, Annabi Ibrahim kana hanifan, ya kasance ya bar hanyar bata, ya bar duk addinan da suke kai mutane ga wuta, don kuma ka ba da kaza. Musliman, shi musulmi ne. Haka ce musulmi shi ne duk wanda ya imani da da kuma annabin da aka aiko masa, ko ya ne ko ba da tun daga zamanin Annabi Adam, wanda ya imani da Allah, ya imani da annabin zamanin shi, sunansa musulmi. Allah tabaraka ta'ala ce millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl. Wannan ne tafarkin baban Annabi Ibrahim, shi ne ya kira wannan millar musulunci. Shi Annabi Ibrahim shi ya saba duk wanda yake da imani da Allah kuma annabi da aka aiko masa sunan musulmi. Allah tabaraka ta'ala kuma ya ce na yi yau akmaltu lakum dinakum wa ni'mati wa raditu lakum al-islam. Ay musulunci da shi. Ashe duk wanda ya yi imani da Allah tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, ya yi imani da annabin da aka aiko a zamanin shi, to sunan shi musulmi. An fahimci wannan? To shi Annabi Ibrahim musulmi ne. Don ba a yi wani fasara ko wani zai ce to kun hana Yahuda su ci ko Yahudu, kun hana Kiristoci su ci shi Kirista, da saboda an san akwai gida shekaru a bayan shi. Kamar Qur'ani bayan saukar da shi shekaru a ya za ku ci shi musulmi ne? A ma'ana musulunci ita ce duk wanda ya yi imani da Allah da wannan annabin da aka aiko masa a zamanin shi, sunan shi musulmi.
Mutum ce la ilaha illallah Isa Rasulullah, wannan musulmi. Kamar wanda ya ce ne a zamanin yanzu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. An bai wannan wa ma kana min mushrikin, kuma Annabi Ibrahim ba mushriki ba, ba kafiri ba, ba bautar gumaka yake yi. An bai wannan. Wasu daga cikin mushrikai ne suka ce a Annabi Ibrahim mushriki ne, wato nasu ne, yana bautar gumaka. Har lokacin da aka yi hijira ake Habasha, wasu daga cikin matan manzon suka yi hijira suna hira lokacin ainihin rashin lafiyar manzala da tashi, sai ji wata tana cewa ai sun shiga wani coci sai suka ga ne coci sai ga an tsara hoton Annabi Ibrahim Ismail da biyar ta sai manzala sai ya yi kura sai ya ɗan shi da ya zama sai ce waɗancan su ne masu wasa kwaikwayon halittar da masu zana mutane, su ne mafi sharrin halitta, su ne mafi sharrin halitta. Sai ce kuma Allah ya tsine mai Yahudawa nan, wa ya gaya masa cewa Annabi Ibrahim? Kaga manzo Allah ya karyata tsafi, sannan kuma ya nuna haramcin hoto. Kawai ka ce za ki hoto saboda wai wasu Ramadan ko kuma a kai ƙarshen Ramadan ko kuma yau ranar sallah. Ɗau hoto ita kuma yanzu musamman social media da kuma ya yi yawa. Idan akwai buƙata, larura ce da darura da kuma kiyaye. Shari'a musulunci tana kyamar ya kamata mu ma mu kyamaci. An bai wannan da in akwai uzuri ko ta larura shi Allah ya sani ne. Saboda za a ce za a girmama shi, ai hoton kakana ne, ai hoton babana ne, hoton ɗana ne da sai a rataye, ai hoton mijina ne da ya rasu, ai hoton matata ce, sai a rataye a cikin bango ana girmama wannan. Ya fi illa saboda za a san bauta mutum kuma da ba asalin bauta. To Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, don mushriki arne, ma'ana yana bautar Allah kuma yana bautar wani ba.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah ce inna dacewa ainihin su jingina kansu da Annabi Ibrahim, ce nasu ne shi Annabi Ibrahim. Su ne su ba wai kawai ku ce ai namu ne mu Yahudawa ne. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce lalle da tabahu su da waɗanda suka bi shi a zamanin. An bai wannan da Annabi Ibrahim ya kira su ta amsa waɗanda suke cewa Annabi Ibrahim su ma nashi. Sai Allah ya ce wa hadha annabi, da kuma wannan annabi shine Annabi Muhammad. Shi ya fi dacewa da ce Annabi Ibrahim ai na wani, kuma muna kan hanyar Annabi Ibrahim. An gane ko? Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, mu kenan. Mu ne muka fi dacewa mu ce Annabi Ibrahim namu, saboda shi yana kan tauhidi, Allah kaɗai yake bauta, ko ba shirka ba. Kamar yadda muke imani mu musulmi, haka shi ma ya imani. Su kuwa Kiristoci da Yahudawa sun haɗa imanin da bautar wani, suna bautar Uzairu, Kiristoci na bautar Isa. Mu kuwa ba ma bautar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah kaɗai yake bauta. Kamar yadda ainihin Annabi Ibrahim Allah kaɗai yake bauta. An gane ko? Kamar yadda Allah ke ba da labari lokacin da mutuwa ta zo Ibrahim ya tsara ya ce mata ku ne min ba'di, me za ku bauta wa ba? Allah ɗaya da kuke bauta shi za. Allah ɗaya karkace. To haka kuma musulmi Allah kawai muke bauta, ba ma bauta sallallahu alaihi wasallama, ba ma bauta wa sahabbai, ba ma bauta wa wani malami daga cikin malamai, ko mai girman shi. Kiyaye wannan, Allah kaɗai muke bauta. Ba mu yadda ko mun ɓata imanin mu da shirka. An fahimci wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wallahu waliyyul mu'minin. Allah ne waliyu ne, shi ne mutum haka. Allah ya yarda da mu'mini saboda mu'minai shi kaɗai suke bauta, shi kuma zai tsaya a kula da ainihin haƙƙoƙinsu. Saboda haka nan kaɗai ta Allah wajen bauta. Kar mu yadda mu shirka, kar mu yadda mu sai da imanin wajen wasu malaman tsubu ko boka. Kar mu yadda muna bin ƴan bori. Kar mu yadda, kar mu yadda, kar mu yadda. Gara mutum ya mutu da imani shiga aljanna, ya rasa duk abin da ya rasa a nan duniya, a da ce ya samu duniya amma ya rasa duniya ba ta yi amfani ba. Kar mu ce ai neman duniya an shiga malamai, cewa malamai ko ƴan tsubu bokaye ne. Saboda duniya an sai da imani, ranar kiyama kuma a samu matsala. Gara mutum ya haƙura da duniyar ya mutu ya shiga aljanna. Allah sama. Allah ta barka ta'ala yake cewa:
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah tabaraka ta'ala yana umarnin bi Annabi Ibrahim. Shi ma manzo Allah ya ce masa Annabi Ibrahim da sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa ma kana min mushrik. Wato tun da shi ba mushriki ba ne, annabin Allah kuma muwahhidi ne, to hanyar shiga da mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk an ce mu bi hanyar Annabi, wato mu yi irin imani shi. Duk annabawa imani su Allah kaɗai za a bauta, komai rinsi komai wahala Allah za a bauta. Kar a yadda wahalar duniya ta sa a manta da mu. Shi Allah bai manta da mu. Ita wahalar duniyar nan na farko dai jarabawa ake yi. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la. Na biyu kuma ɗaukaka darajar idan mutum ya ci jarabawa. Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare ainihin zunuban, kuma zai sa mu gane kuskuren dan mu tuba. Yuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dan mu tuba. Kankarar zunubi ce jarabawa ko kuma ɗaukakar daraja. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba. Saboda haka nan kan da ita wahala ba ta dore. Fa inna ma'a usri yusra, inna ma'a usri yusra. Malamai suka ce kuma wahala ba za ta taɓa rinjayar sauƙi biyu ba. Allah ya ce tare da wahala, tare da jarabawa akwai mafita, akwai sauƙi. Tare da wannan jarabawa akwai sauƙi, sauƙi har jarabawa ɗaya. Shi ne wasu malamai suka cewa lan yaghliba usrun yusrayn, ba yadda za a yi usri ɗaya da ya yi usri. An fahimci wannan? Haƙuri za mu, komai zai zo ya wuce, komai zai zama tarihi in kuka haƙura. Ka samu ba ki ci jarabawa, ke ce gidan wannan, ke ce gidan wancan, kina kai ƙarar Allah wajen bayan Allah. Ke kin san ba da sarka za ki kai ƙarar bayan Allah ne wajen Allah, sai Allah ya share miki hawaye. Kuma kina kai ƙarar Allah wurin bayan Allah, to ba zai share miki? Sai ma wannan zai ƙara miki baƙin ciki. Imani ya ƙara rauni. Allah ya ce wadda ta'ifatu min ahli kitab, wasu daga cikin ahlul kitab za su so law da nuna su batar da, tunda su ba su yi imani da annabi ba, su yi imani da Qur'ani ba, to su za su so a ce ko bata kuma ku yi imani da Allah Ku ƙi imani da annabi, ku ƙi imani da littafin, ku zama to irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kullum fatan su ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku zama ɗaya. Mutuwar yawa bai duk ku shiga wuta, Allah shi ne da gaba wani tare da su, saboda haka su za su ga yayi ba su kaɗai ba ne. Amma aka ce su su yi imani suka yi, ko ku yi imani kuka yi, to abin yana ba su takaici. Yanzu ku kaɗai ke nan ‘yan wuta, yanzu da za su san yadda za su yi kuma su sa ku yi mutunci kafir da za su shi sa kullum damuwar su ne ya za su yi su musulunci. Sun ce musulunci shi kaɗai ne barazanar da take tunkarar Turai, domin bai sun ruguza communism, Rashi sun ruguza Rashi, yanzu China ce suka sa gaba suna son su ruguza, sai musulunci. Kullum ana saka musulunci, ce musulunci ya takura mata, musulunci ai yana sa kaza. Kullum kullum wani malami yake cewa akwai wasu littattafai guda biyar, ce yana karatu business administration, da ainihin Yahudawa Amerika suka rubuta, malamai ne, na gaya mana wannan. Duk damuwarsu da za su yi soki musulunci, abin da ya shafi jami'a bai kuma na kawo addini ce, amma duk damuwarsu da za su yi soki musulunci, sai su kawo hoton musulmi yana sallah, sai su ce yanzu kun ga wannan lokacin da zai ɗauka yana sallah, inda aiki yake a wasu wataƙila da an samu kuɗi ga kuɗi, yanzu ya janyo mana asarar kuɗi, haka zai zo ya lasa. Yanzu misali aka haɗa minti nawa zai yi? Kwana 2, awa 2 da rabi. To yanzu awa 2 da rabi wata nawa ke? Wata guda ne, shekara guda nawa ke? Awanni nawa zai waste, zai ɓata muku ne tsaya aikin da za su lalace da sallar ce ba sa. Shi ne shi malamin ke cewa sai aika ma ɗaya daga cikin za'ifin ɗan littafin da yake cewa musulmi kuma gani ina Kiristoci, ina Yahudawa da su ne holiday kwana 2 a jere ba sa yi, 24 hours, 48 hours, ba wai awa 2 da rabi, awa 48. In kai lissafin awa 48 sau biyar nawa kenan? Ai sau huɗu na wata guda ke. To wata guda kuma na wasu shekara. Su me yasa ba za a yi musu? Ko da musulunci ne kawai da musulunci yanzu suna ganin shi ne kawai barazana. Saboda haka duk hakkin ce ana maganar jami'a ko lecturer zai zo class kuma yana magana musulunci ya yi guda ya ina ruwan administration a secular society, wato al'umma da kuka ce ba ruwan da addini, me yasa kuke kawo musulunci kuna tsatsaka shi? Me muku? Idan ku gane shi haka suke, kuma ku yi, kuma a yi ku yi ridda ku zama irin su. Wadda ta'ifatu min ahli kitabi law yudillunakum. Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum. Ba za su da kowa ba sai kawo mu ƙara dilmiya za su yi kafirci. Kullum shi kafiri tunanin shi hanyar da ya bullo ita ce hanya mai kyau. Hanya mai kyau, shi yana da wayo, shi tunanin kafiri ne. Amma ƙara fitar da kan shi ne. Ina fata gani ƙara dulmiyar da kan shi. Wa khaliqu Allah wa alladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Anan ma Allah ya ce wa ma yash'urun. Ba sa gani, ba sa ji a cikin kai sun mata. Kullum tunanin shi kawai ai yanzu ya hanyar da ya fito nan ya nuna a ɗalibai cewa ai sallah za su za su ai tunani ne mai kyau, ya fara kama. Ba zai tunanin cewa wani ma a lokacin ne ma yake kare imani.
Sai ce to, wato sallah ce ba ku so ku bai ta za mu. An fahimci wannan? Don Allah ya gaya mana cewa za su zo ce mu yadda mun yi ridda. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya wa sahabbai cewa kafiran da za su yi tarayya tare da don ainihin cutar da ku, don su halaka. To shi kenan, sai ko labari ya zo ga sahabbai cewa alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u zadahum imanan. Labarin ko ana da sai ya zo ga musulmi cewa ai kafirai sun taru, sai yi taron dangi, za su zo su cutar da ku, ji tsoron su waɗanda wannan ma mai musulmi su tsoron su razana, sai ya ƙara masa imani saboda maganar manzo Allah ta ƙara imani. Suka yi ta addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, addu'a. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un. Ba abin da ya cutar da su saboda na farko sun yi imani, sun yi da abin da za ta faɗa, gashi ma sun gani tun da ransu. Dama ya ce Allah ya gaya masu kafiran nan za su yi gangami suna son su cutar da shi kenan, sai labari ya zo sun sai ga su. Wannan mai gwasin tsoro sai ƙara masu imani. Suka yi abin da aka sa, addu'a. In kuna jin tsoron wani abu zai faru, da yawa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, hasbunallahu wa ni'mal. Allah ce ban qalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai ga shi sun juya cikin ni'imar Allah da falalar, ba abu ko farzani ba farzani. Allah ya kare su. To hakan nan yanzu waɗanda suke ƙoƙarin su cutar da musulunci, ta yi musulunci kaza, ai sallar da muke kaza kaza, kuma musulmi imani yake, domin Allah ta baraka ta'ala ya faɗi, gashi yanzu muna karanta. Dan wani mutum shekaran jiya ya ce zai mu cutar da mu, yana son mai rinda kaza, sai muka wadda kathir min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna son su maishe ku kafirai bayan da ku yi imani. Gashi sai ku ke kar ku riƙa bin labarukan ainihin wanda ba musulmai ba da musamman yan social media, wanda kuna yawan hawa social media. Ba kowane abu kuka ji za ku yarda da shi, ku riƙa tambaya. Duk abin da ku sani ku yi tambaya, har kun samu amsa. Kar ku riƙa bin zarge-zargen da ainihin waɗanda ba musulmi ba su iya kan musulunci ko annabi musulunci ko musulmi. Suna faɗin miyagun maganganu don su ɓata aƙidun ‘ya'yanmu. Sai ga yaro bai da malami sai waya, waya shi ta ce malamin shi. Duk abin da ya ji an faɗa a waya, TikTok ne, Facebook ne, waya, shi yake yarda da shi. Wannan kuskure ne. Ilimi sai ka zo gaban malami. Ilimi ba a yi, mutum ba zai ce ba da malami duk garin da ni na koya ma kaina Qur'ani, ba da malami duk garin da ni na koya ma kaina hadisi, ba da malami duk garin da ni na koya ma kaina fiqh. A'a, wannan kuskure. Dole sai ka zauna gaban malami ya koya maka addini. Saboda shi malami in ka zauna a gaban shi, fa'ida ita ce yana faɗi kana ji, ka ji da ya lafaza kalmomi, za ka koya. Na biyu kuma za ka ji yadda ya fassara kalmomin, za ka koya. Na uku kuma kana da damar da za ka yi magana da shi, ka tambaye shi ya baka amsa. Har ka gamsu. Za ku daɗe kana tambaye shi, yana ka saboda physical malami ga shi nan ga fa'idojin da yawa. Amma waya da kawai sai dai ka yi haƙuri, amma ba za ka in ma tambaye ce ka tura tambaya sai an jima ko nan da awa ɗaya ko ma sai an yi kwana ɗaya biyu kafin za a yi. In baka gamsu ba, bayan da kake. Amma idan malami ne, kana da damar da za ka tattauna da shi, yana da damar da zai ba ka wasu misalai da yawa. Amma in a waya ce ne ba wani lokacin da za a ce a baka misali.
Kai kuma kana da damar da ku yi ainihin tambayoyi sosai har sai ka yi ka gamsu in ga ka ga malami. Zai baka littafai, zai ɗauko wani littafi a library ya ce kaga wannan littafin ba karanta nan, kaga wannan littafin ba karanta nan. To za ka karanta. Amma a waya ne sai dai baka reference, sai ce ka duba Sahih Bukhari ko kaza, ina kake da lokacin wannan? Amma malami ne ba zai ɗauko masa Bukhari ne sai ya buɗe sai ce karanta wannan, karanta nan. Kaga wannan aya, duba tafsiri, kaga abin da aka ce, kaga nan abin da aka ce, ka gane nan, eh na gane. Amfanin kai karatu a gaban malami yana da yawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da malami, shi kansa manzon Allah yana da malami. Ko kun san wane ne malamin manzon Allah? Mala'ika Jibril. Shi ne malamin sa. Shi ke zuwa su yi darasin abin da ainihin aka yi wa duk Ramadan. Sai mala'ika shekara da manzon Allah ya rasu sau biyu mala'ika da to in manzon Allah yana da malami, kai wane ne za ka ce kai duk garin nan baka da malami, kai ka koya wa kanka? Kai wane ne za ka ce duk garin nan baka da malami, kai ka koya wa kanka hadisi? Kai wane ne za ka ce duk garin nan baka da malami, kai ka koya wa kanka? Akwai wasu abubuwa, akwai wasu istilahat, wato terminologies, waɗanda sai malamai ne za su fassara. In ka ji malamin Qur'ani ya ce kaza, kaza yake nufi. Amma ka ji wannan kalmar malamin hadisi ya faɗe ta, to shi kaza yake nufi. In ka ji wannan kalmar malamin fiqh ya faɗe ta, shi kuma kaza yake nufi. In ba ka da malami, ba wanda zai bambance maka wannan. Kamar kalmar misali sunna, sunna daban take a Qur'ani, sunna daban take a hadisi, sunna daban take a fiqh. Amma duk kalma ɗaya ce sunna. Ba wanda zai bambance maka wannan sai malami. Ku riƙa zuwa makaranta, kuma kun je makaranta ku riƙa tambayoyi. Duk abin da mutum bai gamsu da shi ba ya tambaya, kuma har sai an ba shi amsa. Su kuma malaman su ji tsoron Allah, su riƙa amsa tambayoyi da suka sani, wanda ba sani ba su ce ba ku sani, sannan kuma su riƙa amfani da ɗaliban su har su fahimta. Shi ne amfanin su zo makaranta. Allah ta ta'ala ya sa mu shi. Sai Allah ya ce ya ahlal kitab.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Dan Allah ce ya ahlal kitab, ya Yahudawa na haɗin Kiristoci wanda aka ba su littafi, lima takfuruna bi ayati Allah, me yasa kuke kafirce wa ayoyin Allah Qur'ani? Me yasa kuka kafirce wa Qur'ani? Ba ku tashhadun, ba kuma ku kun tabbatar cewa gaskiya ne. Kun shaida cewa Qur'anin nan Allah ne ya wahayinsa. Kun tabbatar siffofin annabi, kun tabbatar da shi dukkan su daidai da wannan annabi. An bai wannan duk sun karanta siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan su, duk sun san da wannan. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, suna ganin shi, sun gane shi ne annabin da ake jira. Amma kuma sai suka kibe shi saboda hasada da kiyayya. Ina fata mu jole hasada da kiyayya, don saboda shi ba da Yahude ba ne, Balarabe. Su kuma ba sa son annabta ta fita daga hannunsu, ba sa son shi sa suke kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce me yasa kuke yi? Aya ta ƙarshe.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya ku da aka bai wa littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke cuɗa gaskiya da ƙarya? Suna yin haka ne wa taktumuna al-haqqa, don su rufe gaskiya. Sai su kawo wata kalmar da take ba da ma'anoni daban-daban don a rufe a nuna cewa ai ba wannan ake yi. Misali, su kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai su kawo wata kalmar shi ai ba ya wai Muhammad wani ta shi aka to wata kuma na iya ɗaukar ma'anoni daban-daban, saboda haka nan ba wa taktumuna al-haqq, Suna faɗin haka don su rufe gaskiya. Ba su son su ji sunan Muhammad a cikin Bible ɗinsu. Ba su son su ji sunan Muhammad a cikin littafin su. Duk wata kalma Muhammad sun cire, Muhammadin, Muhammad duk sun cire. Saboda kar mu musulmi ce ba ya kashi ce Muhammad me ya kawo Muhammad cikin Bible? In ba dalili, me yasa aka sa sunan Muhammad? To sun goge sunan kan ba shi. Gaba ɗaya suka yi dalili. Amma da za a koma ainihin original sources, wato da inda suka fara fassara a Bible ɗin zuwa Turanci, to za a ga wannan sunan Muhammad. Malaman tarihi da malaman musulunci sun bincike ainihin tsofaffin tsofaffin littattafan da aka rubuta na su suke gaya mana. Kuma Kiristocin suna da wannan tarihi, ba sa faɗi don saboda kar mabiyansu su gane. Sai su fassara da harshen Turanci ko Faransanci da wata kalmar daban. Shi ne Allah ne yake tona sai ce: ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil, bisa kuke tuna gaskiya da ƙarya, wa taktumuna al-haqqa, ce ku rufe gaskiya, wa antum tashhadun, a halin wa antum ta'lamun, a halin kuna. Da gangan kenan suka yi haka. Ba wai ba su sani ba ne, sun sa abin da suke yi. Ko sunan Muhammadu ne sun zo musamman ba sa son shi a cikin Bible. Mun kuma Allah ya gaya mana akwai a ciki. Annabi Isa yake cewa: wa qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. A cikin Bible akwai da Jesus ce annabi zai zo. An fahimci wannan? Qur'ani sai ya yi wani ya gaya mana tarihi cewa Annabi Isa ya gaya wa mutane shi akwai wani mai suna Ahmad ko Muhammad zai zo bayan shi imani. Allah ya zama shi. Nan za mu na insha Allah za mu sai wani ko wata ce ko waye ne yana neman taimako cewa yana ɗaya da masa tiyata mana 1,200,000, 1,200,000. Yana son ɗan wasu taimaka lambar wani na ya rubuta. In akwai wanda take da 1,200,000 za ta taimaka, magana da shi ko da aka. Wata tana tambayar shi mata da suke bin liman ba sa ganin shi lokacin da yake sujjada ba. Hakan sa wannan zamani. Na farko dai, ne ba sauka ake yi ba da Qur'ani, to limamai irin wannan ɗayan biyu, ko dai su sanar za a yi sujjada ko kuma su karanta wata sura. Ai ba dole ba ne sai ya yi sujjada. An bai ci wannan. Amma idan misali ranar Juma'a ce, ranar Juma'a ba za a yi suratul sajda. Sai dai karatun suratul sajda ma ba wajibi ba ne duk Juma'a sai. Bai ci wannan. To amma saboda kowa ya san cewa suratul sajda akwai sujjada a ciki, wannan tana da sauƙi. Saboda kowa ya san aka zo a yi sujjada za a yi sujjada. Amma idan ba haka ba, gara ya zama to an tsallake ayar sujjada don saboda kar mutane su rikice ba sa kallo. An fahimci wannan. Amma kuma a cikin duk kuskuren mamu liman ya ɗauke. Saboda haka nan kuka ji an yi sujjada, kuna tsaye har kuma ya ɗago ya ci gaba da karatu, sai ci gaba da karatu ba wani. An fahimci wannan. Eh, ba lalai ba ne ku gane, domin abin da ya tabbata a sunna ba zai ce Allahu akbar ya tafi sujjada, kuma ya ɗauko ya ce Allahu akbar ya tafi. Tafiya zai yi sujjada ko sai dai ku shiru. Sannan ya ɗago, ɗagowa zai kawai sai dai ku ya ci gaba. An fahimci wannan? To kaga kenan idan ba ku iya ganin sujjadar liman, lalle kan za ku shiga. Amma idan sauka ake wani ba makawa, an ɗauko daga farkon Qur'ani ana son kai ƙarshe, kowace aya ne sallolin da yau da gobe yana da kyau ya zama ko an sanar da mutane sujjadar nan, ko kuma in ma ba ku yi sujjadar ba kuna bayi ba ku yi mai. Amma kuma ranar Juma'a yana da kyau mu sani cewa idan liman ya karanta sujjada, akwai yiwuwar zai manta sujjada. Ranar Juma'a babu laifi a karanta sujjada da haka. Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala za mu tsaya. Gobe Juma'a kuma ne ranar Litinin. Da yadda mu ranar kuma